Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mai himma mu kwashi rabo a ciki na
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ونصلي ونسلم على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وآله وصحبه وسلم وبعد. Farko dai, wato shi musulmi kafin ma azumi yana da aƙida ta abin da ake ce ma imani bil qada'i wal qadar, wato imani da ƙaddara da kuma hukuncin Allah. Ita ƙaddara, farkon abin da ake so musulmi ya imani da shi game da ita shine cewa komi zai faru a doron ƙasa kuma game da rayuwar mutane. To tun kafin Allah ya halicci halittu gaba ɗaya ya riga da ya rubuta shi. Haka Alƙur'ani ya tabbata mana: ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir. Saboda haka Allah Maɗaukaki, idan ka ɗauki ka fahimci haka, sai ka ga kenan ba wani abin da za a samu kai a ciki ya zama wai sabo ne a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. To kai ma za ka ɗauka a matsayin kawai adi ne cewa Allah Maɗaukaki ya riga da dama ya rubuta cewa ya tsara haka zai faru. Abin da yake saura shine ka gane cewa yaya za ka tinkari abin, kuma yaya wato shari'a take so ka zama ka mu'amalanci wato Allah Ta'ala da kuma bayan 'yan uwanka a wannan halin. A wani wurin Allah Maɗaukaki cewa ma asabakum min musibatin fa ma kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Ba abin da yake samun ku na musiba ne face dai saboda abin da hannuwanku suka aikata ne, kuma yana afuwa akan abubuwa da yawa. Yawwa, so a taƙaice abin da nake so mu kai gare shi a nan shine mu gane cewa tunda wannan abu ƙaddara ne daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, to sai ka rungume shi hannu biyu kuma ka san yaya za ka mu'amalanci Allah ɗin da kuma bayinsa a wannan hali ɗin. A wani wuri ta Allah Tabaraka wa Ta'ala cewa cikin irin jaraba da zai yi alƙawarin zai wa musulmi, ya ce: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus wath thamarat wa bashshiris sabirin. Allah ya ce wallahi zan jarrabe ku, rantsuwa yayi kuma da taukidi, da wani abu kaɗan na yunwa da tsoro da kuma raguwar dukiya da rayuka, sannan da amfanin gona da 'ya'yan itace. Amma a yi haƙuri, a yi albishir ga wanda suke da haƙuri. To ka kenan a nan Allah Ta'ala yana hannu mai sanda ne da cewa haƙuri shine babban magani.
Ana so a gane haƙurin mu.
Yawwa, a fahimci cewa za ka gane cewa shari'a ta ce ka yi haƙuri ko ku a'a. Ya ce alladhina idza asabatuhum musiba, wanda su masu haƙurin su ne wanda idan musiba ta same su, ƙalu, sai dai su riƙa cewa inna lillahi, lalle mu dai dama mallakar Allah ne, wa inna ilaihi raji'un, kuma lalle mu zuwa gare shi za mu koma. Har ma wannan ya sa na tuna wani ɗan gyara da ya kamata mu yi mutane a sha'anin furta wannan kalma mai muhimmanci, mai tsada, mai nauyi, cewa wasu sukan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma kuskure ne, wa inna ilaihi raji'un ne. To wannan yana nuna mana cewa wannan musulmi ya riga ya samu darasi akan yadda zai mu'amalanci yanayi da ya samu kansa a ciki na kowane irin musiba. Yawwa, za a yi haƙuri ne sai a riƙe addini. Kuma daga cikin babban alamar haƙurinka shine a samu cewa wannan bai rage maka imani ko addini ba. Yanda kake haka kake wajen sha'anin riƙonka da addini, tare da jarrabawa da wahalar da aka shiga. To wannan kai ne ka ɗauki hanyar cin nasara a jarrabawan da Allah Ta'ala ke ɗora wa bayi. Kuma idan mutum ya yi haƙurin, baya ainihin wato nuna gajiyawarsa, ya kuma ci gaba da roƙon Allah, addu'a, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sauƙaƙa masa, ya yi masa. Sannan kuma sai a duba a gani cewa to wani gyara kuma za a yi a game da abin da ya ja wannan musibu. Ni kullum abin da nake cewa shine a wannan musibu da muke ciki, wato inda mutane za su tsaya su fahimta, ko da malamai ne, za su gane cewa babban abin da ya ja mana shi shine kasancewan an ƙaurace ma al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Abin da ake kira hisba kenan, wato umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna. Wanda shi wannan aiki din Aiki ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shar'anta shi a harshen annabinsa, wato ainihin ya ɗora ma kuma dukkanin al'umma gwargwadon matsayin da ake. Annabi ya faɗi hadisi ingantacce kuma muttafaqun alai, ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga abun da shari'a ta ki, wanda shine abun da ya mana yawa din a yanzu kuma yake ja mana bala'in, Allah ya ce, manzo Allah ya ce to ya canza shi da hannunsa. Fa in lam yastati, in ba zai iya ba, fa bi lisani, to da harshensa. Fa in lam yastati, in ba zai iya ba, fa bi qalbi, to da zuciyarsa. Wannan sai ya sa malamai suka duba suka ga cewa ya kamata wajen sharhi akan wani hadisin a nuna mutane cewa wannan kaso guda uku akwai nau'in mutanen da za su yi kowanne. Shi canzawa da hannu aka ce yana kan shugabanni na siyasa farko, yana kan mai gida akan iyalansa, yana kan mai kamfani akan yaransa, yana kan wato mai shago akan yaran shagonsa. Ma'ana dai duk wanda ya kasance kana da iko ka sa hannu ka kauda abin da yake baya da kyau kuma ba abin da zai faru, to wannan yana kanka. To a ɓangaren abin da ya shafi mataki na biyu kuma shine da harshe, aka ce wannan aikin malamai ne.
Akramakallahu, afuwan ban katse ka ba kafin ka yi nisa a wannan gaba.
Na'am.
Galiban za ga wasu suna aikata saɓo wanda mutum zai iya kawarwa mutum a gida ko kuma a unguwa ko shugaba. Sai ka ce a bar shi wata ran zai daina, wata ran zai daina. Wanda kuma galiban yawanci zai wuya a ce mutum sai da ya girma ya lalace, daga ƙanƙanta yake farawa. Kenan akwai kuskure da mutane suke aikata mutum a ce a bar shi wata ran ba zai ba.
Ba daidai ba ne wannan.
Na'am.
Ba bisa shari'a.
Na'am.
Duk abin da aka samu cewa munkar ne bil ijma', to wannan abun dole ne a hana shi a lokacin da aka gani.
Na'am.
Ba za a ce wai zai gyaru nan gaba ba.
Na'am.
Saboda ai rayuwar ba a hannunmu take ba.
Gaskiya ne.
Kuma shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai ce za a kai nan gaban ba.
Na'am.
Babu garanti a kai.
Na'am.
So ba daidai ba ne wannan gaskiya. So mataki na ƙarshe shine ƙi da zuciya. Wanda wato shine shi kuma wanda mutum ba malami ba balle ya kawo hujjoji, sai dai ya nuna a fiskansa cewa ransa yana ɓace da abin da ake yi.
Na'am.
To in muka duba sai mu ga wannan matakai gaba ɗayan su guda uku. Ni a fahimta na a rayuwa irin ta ƙasashenmu biyu ne suke gudana.
Na'am.
Shine wato hanawa da baki wanda malamai suke na wa'azi da sauransu, sannan kuma sai ƙi a zuciya da masu imani musulmi wanda ko da ba su da ilimi suke ƙi.
Na'am.
Amma hanawa da hannun nan ya riga da yayi sauƙi. Daga wanda zaka samu yana kansa ya hana yaƙi baya hanawa. Sai wanda zaka samu kamar yadda ka faɗa, yana da ikon sai ya ce ai zai gyaru daga baya.
Na'am. Na'am.
To duk wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Kuma Allah Maɗaukaki cikin hikimarsa duk abubuwa wato miyagu munanan ɗabi'u da halaye ya riga da ya tsara musu hukunce-hukunce a Alƙur'ani.
Na'am.
Akwai daga cikin waɗanda su idan hana su za a yi, to hukunci za a yi ga wanda aka samu sun ƙi jin wa'azin malamai a kai.
Na'am.
Sai hukuma ta kama su masu hukunci. Alal misali yanzu ka ce sha'anin sata.
Na'am.
Sata laifi ne wanda ya zamana a musulunci idan aka hana mutum wa'azi ya ƙi karɓuwa a gunsa, to idan ya yi za a yanke masa hannu ne. To ba wanda zai wannan aiki yanke hannu sai hukuma, ma'ana shugabanni na siyasa ko alƙalai.
Na'am.
To kuma idan aka yi ne sai a samu satar ta kau ta ragu ta zama ba a ma samunta.
Na'am.
To kaga baya faruwa wannan. Yau mun waye gari sata ta wuce na kaya, ta wuce na kuɗi, ta dawo na ɗan adam.
Subhanallah.
Ɗan adam ɗin ma kuma ana yin sa da salo-salo.
Wanda ba taɓa samun wata al'umma ta yi irin wannan ba sai wannan al'umma.
To ka samu cewa bayan haka ma ya kai gama a ce jama'a ne na ƙauye guda ɗungurungun za a ce su tara kuɗi, in ba haka ba a musu ta'addanci ko a sace su.
Na'am.
Kuma ka samu cewa abin yana gudana. Don haka mu ba mu da abin da ya shafi raguwar sata sai dai ƙaruwa.
Na'am.
To kuma ba kuma ya ja ba illa saboda munkari ne wanda hukuma ya wajaba ta zama ta ɗauki mataki a kai ne hukunci.
Kuma ta kawar da kai.
Kuma ta kau da kai ba ta yi ɗaukan mataki ne. Sannan kuma haka nan ka duba ka ga laifukan da za ka samu cewa za a iya zuwa a kawar da abun da hannu. Hukuma ce take da ikon yi, ba za ta yi ba. Karuwai ne, abin nan mashayan giya ne, menene da sauransu, wanda za ka samu cewa a inda a ce za a riƙa samu ana kau da shi da ƙarfi na hukuma, to da an riga da an wuce wannan babin, da kusan duk bala'in da wannan abubuwan za su jawo da ba za su same mu ba.
Na'am.
Amma ba a kawarwa. Sannan kuma bugu da ƙari, Ya zo ya kasance ma har a yanzu muna iya cewa wasu daga cikin musulmi wanda Allah ya ɗora ma wannan nauyin sun kasa fahimtar musulunci zuwa ga matsayin da za su gane cewa dan ana zaune a ƙasa da musulmi da wanda ba musulmi ba zai hana a yi hukunce-hukuncen Allah ba. Sun zo suna ganin cewa kaman wannan uzuri ne. Babu annabin da Allah ya aiko face sai ka samu ya rayu da waɗanda ba musulmi ba. Kuma mu alhamdulillah muna rayuwa ne a zamanin da zaka samu ƙasashenmu nan addinin da ake da shi addinai ne wanda suke da alaƙa da Allah tabaraka ta'ala, addinai ne da ake cewa na annabawa ne.
Kuma kowanne da hukunci da littafinsa.
Kowanne kuma zaka samu yana da shari'arsa, kuma ana haɗuwa akan wasu shari'o'i ɗin. Yanzu in tabbata maka inda a ce misali wani gwamna ko wani shugaban ƙasa zai ce ya ba da wato ainihin daman a tattauna a majalisa, ko kuma ya zartar cewa in aka kama ɓarawo a yanke hannunsa, amma yana so ya ji me kiristoci za su ce akan wannan, sai ka samu cewa sun amince cewa babu shakka hukuncin ya yi daidai a gurinsu.
Akwai su a cikin littafinsu.
Akwai shi. Saboda me yasa? Saboda ana da kama da juna a cikin shari'ar. To akwai abubuwa da yawa wanda zaka samu cewa ba wai samuwar kiristoci ya zama mana barazana ba ne akan ba za su yadda a yi ba. A'a, ba a tuntuɓe su ba ne. Ba a tuntuɓe su ba ne. Inda an tuntuɓe su za a samu amincewarsu domin abin ya gudana. Ballantana ma kuma dama can ai ana iya wa mutane hukunci da abin da suka yi imani da shi. Yanzu aka ce wani abu na hukuncin musulmi ne kaɗai za a riƙa yi wa, tunda addinin su ya ce su yi, kuma malamai sun ce ya tabbata addinin. Da haka hukuma ta ba da damar su ya su a musu wannan hukuncin. To wallahi ɓannan za ta ragu akan laifuka da yawa. To amma wannan ɗin ma sai ka samu wato shugabannin sun ƙi. So ni a fahimta ta kawai ba wanda ya ja mana halin da muke ciki na bala'i gaba ɗaya sai shugabanninmu na siyasa. Wannan su ne manyan wanda suka ja mana bala'in da muke ciki a ƙasar nan. Domin magabata suna cewa bi salahin ra'i tasluhur ra'iya, da gyaruwar makiyayi ne abin kiwo ke gyaruwa. Kuma salahur ra'i fi salahin ra'iya, salahur ra'i fi salahin ra'i, wato ainihin gyaruwar shugaba shi ke jawo gyaruwar talakawa. Idan aka ce shugabanni sun zama sun yi imani da Allah, sun bi Allah, sun riƙe ainihin wato shari'ar Allah, to ba dama ka ga talakawa sun lalace. Shi yasa ƙasashen da suke da kwanciyar hankali da zaman lafiya zaka samu shugabanni ne suka ɗauki mataki da gudanar da shari'ar Allah ta'ala akan bayinsa, sai aka samu da ƙasan tana zaune lafiya. Muna da shaidu ƙasashe da yawa a zamanin yanzu wanda za a iya ce maka a ƙasar gaba ɗaya an yi shekara 10 ba a ji sata ko sau ɗaya ba. An yi shekara 10 ko 20 ba a yi kisan kai ko ɗaya ba.
Saboda bin doka.
Saboda kasancewan ana ɗabbaka musu hukunce-hukuncen Allah tabaraka wa ta'ala akan wanda suke da laifi. Kuma hukunce-hukunce da ba su saba da Christianity ba, ballantana su saba da hankali. So wannan shine babban abin da ya kamata mu gane a yanzu a game da halin da muke ciki. Shi kuma ibada kullum kamar yadda na faɗa, jarrabawar rayuwa ba ta hana musulmi yayi ibada yadda Allah yake bukatansa da yayi. Hasali ma Allah ya fi so ya ga cewa za ka yi yadda ya ce ka yin ba tare da jin wato wannan musibar da kake ciki ta maka tasiri ba. To wannan sai ya kawo maka wato ainihin daraja da matsayi a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ainihin wato albishir ga masu haƙuri ɗin wanda suke ainihin wato dangana idan abu ya zo, sannan kuma sukan ainihin wato riƙe addinin su. Wannan shine.
To akramakallahu, Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Yan uwa, kamar da kuke biya kun dai ji kiraye-kiraye da kuma faɗakarwa da jan hankali ga al'umma abubuwan da ya kamata a mai da hankali, har da kira ga su shugabanni domin bin doka da oda. Hakan shi yasa a samu zaman lafiya, kuma babu abin da zai gyara wannan al'umma sai abin da ya gyara mutanen farko, wato bin shari'a. To akramakallahu, shirin namu lokacin kusan ya ƙare. To amma akwai abin da ya kamata a ja hankali ko na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe, shine kamar yadda ake ibadu na azumi. To a wannan lokacin galibi yawanci da wadda suke zuwa karatu da wadda ba sa zuwa, a wannan gaɓa ne yawanci al'umma suke zubewa a gaban malamai domin sauraron tafsiri a wurare daban-daban da sauran majalisai na ilimi. To wane kira za ka yi ga su kansu du'at ɗin su mai da hankali akan ɗaura al'umma ko su tarbiyyantar da al'umma musamman a hali da ake ciki?
To ala ayyi hal, duk wani malami kuma duk wani da'iya ya riga da ya san menene abin da ya kamata.
Illa dai kawai abin da zan wato ba da shawara a kai shine yana da kyau mu gane cewa wato muna karantar da addini ne da nufin cewa mutane su samu su gane shi kuma su fahimce shi kuma su sauke ma kansu nauyin da Allah ya ɗora musu na neman ilimi da ya zama farilla a kansu. Allah tabaraka ta'ala Alƙur'ani mai girma ya ce wa manzon Allah iqra, kai karatu. Umarni ne ga annabi wa huwa amrun li ummatihi, kuma umarni ne ga al'ummarsa. So samu mutane a fahimtar da su su gane cewa buɗe littafi da duba baƙi na Arabiya a gane shi yana cikin abin da yake da matuƙar muhimmanci a wajen sha'anin halartar karatuttuka. Wato ina nufin ta wani gefen shine a samu mutum bayan yana sauraron karatu kuma yana ya sayi littafi yana zuwa gaban malami ya iya shi ma karantawa. To sai ga wannan ya sa an fita daga literacy, an fita daga illiteracy, sai a waye gari ya kasance mutum musulmi baya shayin tunkarar duk wani rubutu na Arabiya ya karanta. To wannan yana daga cikin abin da zai taimaka kuma zai sa mutum ya zama ya amsa umarnin Allah na cewa ya koyi karatu. Manzo Allah ya bada aminta Allah sabata a gare shi, Allah shine ya hana shi iya karatu da rubutu. To amma kuma da ikon Allah ya sa mala'ika Jibril ya yi ta umartansa akan dole yayi. Ishara ne gare mu cewa in kai ba annabi bane, maganan iqra, karanta abu a rubuce, wajibi ne akan ka. In kuma ka kasance ba haka ba, to kana da naqasu a cikin addininka. Saboda me yasa? Saboda za ka samu ƙarshenta ba za ka samu ci gaba a ilimin addinin ba, tunda ba ka iya karanta abin da ake yake rubuce. So ka duba ka ga misali ilimin boko, duk baka taɓa ganin ɗan bokon da za a ce bai iya karanta rubutu ba, amma kuma wai ya ci gaba a ilimi, yana da wahala. Duk yadda za a yi sai ka samu ana buɗe littafi yana karantawa. Amma mu muna so ne kullum mu zama muna ta sauraro kawai, mu taru mu yi cunkus mu saurara mu tashi.
Damu da iya.
Eh, wani ma aka tinkaro shi da littafin Arabiyan ko ahalari ne sai ga yana baya baya. To kaga wannan bai yi nufin yin ilimi ba. So wannan ina jawo hankalin malamai cewa a nusar da mutane zuwa ga cewa fa maganan karatu yana da muhimmanci. Eh.
To mun gode, Allah ya saka alkhairi. Ɗan uwa masu kallon mu sauraron mu, wannan shine ƙarshen shirinmu na Dausayin Ramadana kamar yadda muka kawo muku, kuma insha Allahu in lokaci ya bayu a gaba za mu sake zuwa wajen malam domin sake ci gaba da wannan shiri mai albarka. Na san insha Allahu kuma za ku so. Akramakallahu. Kana da wani saƙo da ka wa al'umma na ƙarshe?
To a ƙarshe dai ina jawo hankalin mutane cewa mu ribaci wannan wata mai ɗan kwanaki takaitattu ta hanyar wato kiyaye abin da Imam Zuhri yake faɗi cewa watan Ramadan wato shaharu tilawatin wa it'am, wato wata ne na karatun Qur'ani da kuma ainihin ciyar da abinci. So kai ƙoƙari ga cewa matsayinka na musulmi mai azumi kana ƙoƙari kaga ka samu wannan aiki din guda biyu, kana yin su daidai gwargwado. Wannan shine fata na, kuma Allah ta'ala ya sa wannan wata ya kasance mai amfani gare mu. Allah maɗaukaki ya sa ya zama sanadi na shiruwan kowa.